Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka ga a wannan zama namu muna da babban bako wanda muka ba da sanarwa tun jiya kan cewa zai gabato ya zo ya mana lakca, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu da suke zaune a jihar Kano, kuma na san fuskan shi ba ɓoye ba ne. Mutane da dama masu dan bibiyar social media na san ba za su rasa sanin Sheikh Barista Ishaq ba, kuma yana ɗaya daga cikin malamai masu ƙoƙari matuka wajen ganin an tabbatar da sunna da musulunci a doron ƙasa, kuma suna daga cikin waye da Allah ya tattaso da su bayan wucewarsu Sheikh Jafar. Allah muke roƙo ya ƙara masa lafiya da ƙarfin gwiwa, ya kuma ƙara ikhlasi. Saboda haka ina ji wannan gayyata ta Sheikh Barista ba wannan ne karan fari ba. To amma wa mata sha'una illa ay sha Allahu rabbul alamin. To shi malam Barista yayi tsada da yawa. Da a cikin malamai da muke gayyata ba wanda yayi wahalan kamuwa kamar Sheikh Barista. Amma duk malamai da muke gayyatowa nan su zo su mana lecture, once muke samun su. Samani na ga gayyatar da muka Barista ta anya bata kai biyar ba kuwa. Sai ma an tsara an shirya sai a ce to an fasa, wani uzuri ya gitto. To wannan dan ma Allah ne ya so, in ba haka ba da shi ma sai da hali yayi. To saboda haka muna ba malam barka da zuwa, kuma samun ire-iren bakon fuska irin wannan yana taimakawa ilimi da kuma al'umma, saboda mu an saba ganin fuskokin mu ko da yaushe, amma zuwan baki daga wasu gurare yana taimakawa matuka. Muna godiya da wannan gayyata da Sheikh Barista ya amsa, Allah kuma ya bashi lada ya kara mishi ƙarfin gwiwa. So a taƙaice insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu bashi dama domin ya fadakar da mu dangane da abin da ya zo mana da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana baki ɗaya. Bismillah. Yau wannan sai ka sa shi a raba shi saboda yana tashin kasa da kusa.
Na'am. Juya shi.
Ka haɗa kusa zai dinga sarkewa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Asabar 25 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don mu yi wa juna nasiha, mu tunatar da junanmu, ba don za a faɗo wani abu da ɗan adam bai taɓa ji ba ko bai sani ba, sai dai kawai amalan bi qaulihi ta'ala: wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ce kai tunatarwa dan lalle tunatarwa tana amfanar mu'minai. To da haka wannan wa'azin namu a wannan babin yake. Sannan abu na biyu, malam ya ce na yi tsada. Na yi tsada ne ba dan ko yawan karatu ko kuma wani abu a cikin rayuwa ba, a'a. Aslan dama ina zuwa nan garin ne don yin wani abu, daga nan sai magana karatun ta taso. Da kuma idan ya zama ban gama abin da nake ba, to dole sai na gabatar sannan zan yi. Yau din ma da yake magana shine flight ina ƙarfe 6 ne yau, amma dai saboda wannan lecture na sa aka ɗaga mun zuwa gobe, tunda an sa ba a yi ba, an sa ba a yi ba, alal akalli zan zo na ga 'yan uwa mai zumunci, mu san juna a zahiri, kila sai dai mu haɗu a cikin social media.
Har na zo nan gurin ban san akan abin da ya kamata ya magana ba saboda commitment. Amma dai sai na ga cewa abin da ya kamata mai magana da shi a kansa shine a mu dan tattauna akan asbabu raf'il masa'ib, wasu dalilai da suke sa idan 'yan uwa suna cikin jarabawa ko suna cikin waɗansu damuwoyi, kila idan mun ɗauki irin waɗannan matakan sai Allah maɗauki sarki ya taimaka mana wajen yayewa.
Kamar ya yi nisa da yawa.
Mu sani cewa ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya yi alkawari na ko ya yi bayanin cewa zai jarraba mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi lalle sai na jarrabe ku, zan jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar abinci da dukiya. Amma Allah ya ce ayo masu haƙuri bishara, suna idan wanda musiba ta same su za su raga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, waɗannan su ne suke da wani yabo daga wajen ubangijinsu wa rahma da kuma jin kai, ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. So da yawa ɗan adam yakan samu kansa a cikin damuwa ta hanyoyi guda biyu. Ko dai ɗan adam ya samu kansa a cikin damuwa ta hanyar mutumin kirki ne ba saɓon Allah ba, ya zama cewa ya samu wannan samun kansa cikin matsala don iftila'i, ma'ana Allah zai jarrabe shi don ya ƙwanƙwashi imaninsa, don kuma Allah maɗaukin sarki ya bambance tsakanin masu imani na gaskiya da masu imani na wasa. Allah ta'ala ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce alif lam jami'ara ahasiban nas, mutane suna tsammani an yaqulu amanna, su ce kawai sun yi imani sai a ƙyale su wa hum la yuftanun, alhali Allah bai jarrabe su ba. Allah ya ce walqad fatanna alladhina min qablihim, wanda suka zo kafin su mun jarrabe su. Amma me yasa Allah ya jarrabe su? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dan Allah ya bayyana da waɗanda suka yi gaskiya cikin imanin su, kuma Allah ya bayyana da waɗanda suka yi ƙarya a cikin wannan imani. To wannan yana nuna cewa Allah madaukin sarki na iya jarrabar mutum akan yayi imani, akan nagartarsa, saboda ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Wanda Allah ya fi jarraba su ne annaba. Kaga ba dan sun yi laifi ba ne, Allah ya jarrabe su ne akan imaninsu. To musiba da bala'i da damuwa sukan zo su samu ɗan adam saboda kawai Allah yana so ya jarraba wannan ɗan adam, saboda kuma dan Allah ya nuna cewa yana ƙaunar ka. Hadisi cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud da yake cewa idza ahabba Allahu qauman iftalahu, idan Allah na son mutane sai ya jarrabe su. Duk wanda ya yarda da wannan jarrabar sai ya gamu da yardar Allah, duk wanda ya fushi kuma sai ya gamu da fushin Allah. Abin da nake so na ci a wannan gabar, Allah maɗaukin sarki yana jarrabar mutane da bala'ai da damuwa idan sun yi imani, dan Allah ya karfafe su, ya kaunace su, ya daga darajar su. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira, hadisin da ke cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Manzo Allah sallama ya ce abun burgewa da ban mamaki ya tabbata ga al'amarin mu'min. Yace shi mu ba wanda yake da wannan sai mu'mini, shi mu'mini duka al'amuransa alkhairi. Yace idan abun jin daɗi da murna ya samu mu'mini, to za ga mu'mini ba zai saba ma Allah ba, sai dai shakara, zai gode ne ta hanyar ƙara da'a. Ya samu aure, ba za ga yayi barna a cikin auren ba, sai dai abin da Allah yake so. Ya samu mota, sai dai abin da Allah yake so da motar. Ya samu kuɗi, sai dai abin da Allah yake so da wannan motar, ya ƙara kusanci ga Allah. Shine shakara. Kuma wannan shine abin da in kai Allah zai ƙara ma. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum Wala in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku yayi shela ya faɗa, in dai kun gode akan ni'imar da ne muku, ni kuma zan ƙara, amma in kun butulce mun, to azaba ta mai tsanani ce. Kuma wannan godiyar ita ce shaidan ya ce ba zai bari bi ba. Duk yadda zai sai ya hana ka gode wa Allah dan ka Allah ya ƙara ma. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, da yawansu ba za ka same su na gode ma ba. Abdullahi dan Abbas ya ce wala tajidu aktharahum muwahhidin, ba za ka samu da yawan su suna kadaita ka ba ya Ubangiji da matsayin godiya ga Allah. Kuma Allah da kansa dama ce wa qalilu min ibadiyash shakur, yan kaɗan ne daga cikin bayina suke godewa, yan kaɗan ne. To kaga wannan shine abin da shedan ya ce ba zai bari a gode ba. Amma in mun kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi na sallah, kafarsa na kumbura. Aisha tace, ya ma'aikin Allah, zaka takura kanka bayan an gafarta ma laifi in kai nan gaba in zaka yi Allah ya yafe ma. Tana nufin inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To wannan take nufi. Amma manzo sallama sai ce da shi da ita, ya Aisha, to afala akuna abdan shakura? Yanzu Aisha, ban zama bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Allah ya ce ya mun baiwa, ya mun ni'ima, ya kaunace ni, ya ce in na yi laifi a baya ya gafarta, in zan yi a gaba ya gafarta. Duk wannan ba ni'ima bace? To ba zan tashi ne kuma ina sallah ina gode masa ba? Afala akuna abdan shakura? Shi sa daga cikin magabata, an ban manta ba, Al-Fudail ibn Iyad yake cewa ba abin da ke dawwamar da ni'ima irin godiyar Allah, babu abin da yake kauda ni'ima kuma irin saban Allah. Sai na almana da magana makamancin wannan. Da haka shi mumini haka yake. Amma gaba ta biyu, wa in asabathu darra, idan cutuwa da damuwa da abubuwan da baya so suka same shi, sabara, sai ga mumini ya haƙuri, fa kana khairan la. To da haka Allah madaukin sarki na jarrabar wasu mutane dan imanin da suka yi, dan su mutanen kirki ne, sai Allah ya jarrabe su. Makaranta hadisin Suhaib ibn Sinan Rumi, hadisin Muslim. Makaranta dogon hadisin, mu dunkule shi, hadisin Rabbul Gulam, yadda aka ringa mu'amala da ɗan majalisar sarki da malami da yaro, da ƙarshe aka cike kan yaro. Yaron nan ba matakin da ba ban a kashe shi. Duk wanda ya imani a cikin su sai a jarrabe shi. Dan majalisa ya imani aka jarrabe shi, malami da gano shi ma aka jarrabe shi, yaro ma aka jarrabe shi, mutanen gari da suka yi imani su ma an jarrabe su. Da yaro ya yi imani har ya zo na nuna waɗansu karamomi, ai da ƙarshe yaron an yi muhawala a kashe shi. Duk wani attempt don a kashe shi an yi, an je da shi kan dutse, an je da shi cikin ruwa. Yaro ya ce, ai sarki, ba za ka iya kashe ni ba, sai dai ka tara mutane a wani fili, ka ɗaure ni, ka ɗauko kibiya daga cikin wato ma'ajiyar kibiya ta, in ka harbe ni, in za ka harbe ni ka ce bismillahi rabbil gulam. Da haka duk an tara mutane an yi komai, yana so ya kashe shi, sai ce bismillahi rabbil gulam, sai ya harbe shi, sai ya same shi a kumatu, sai yaro ya faɗi ya mutu. Kaga shine jarrabar yaro, jarraba da aka masa taransa aka yi masa. Su kuma mutanen gari suna ganin wannan ya faru, sai suka ce amanna bi rabbil gulam. Dukan suka ce sun yi imani da ubangijin wa? Ubangijin yaro. Nan sarki sa aka haƙa rami aka kunna wuta, ya ce duk wanda bai imani ba to ya faɗa ko a jefa shi. Haka mutane suka ringa faɗawa, haka suka ringa faɗawa, har wata mata ta taho da ɗanta a baya za ta faɗa. Da ta ɗanta a baya za ta faɗa, sai ta tuna da ɗanta, sai ta ja da baya. A nan ɗan jinjiri magana ya ce isbiri ya ummahu fa innaki alal haqqi, ki yi haƙuri ya ke babata, kina kan gaskiya, mu faɗa kawai. Su ne Allah ce kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Sai Allah ce wa ma naqamu minhum, ba laifin komai suka yi musu ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah wanda yake shine mabuwayi kuma abun godiya. Kaga wannan yana duka an jarrabu wannan ne akan imani, akan mutanen kirki ne, da irin jarrabawar da Allah ya wa annabawa da sauran malamai, jarrabawa da yawa. To akwai wanda ko bala'i da musiba take samun sa, amma wannan iftila, wannan kuma jaza'i ne, laifi ne suka yi shi sa aka yi same su. Wani gurin Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah Fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin wani gari, garin aminan, akwai aminci, akwai security, mutma'inna, sannan akwai nutsuwa, saboda mai ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, abinci yana zuwa ta ko ina. Shi sa in kana so ka gane cewa wannan gwamnati ta yi nasara, shine a samu security, a samu abinci. Shi sa gwamnatocin Najeriya tun daga baya, tun wajen kace tun wajen zamanin Goodluck Ebele Jonathan zuwa yau, ba gwamnatin da ta yi nasara, saboda ana cikin insecurity, ana kashe bayi babu dalili, sannan abinci ne talakawa wahala da sauran mutane. Dole ne a sa kula da security, dole ne kuma a kula da mai da hanyar da mutane za su yi walwala, su ci su sha ba tare da problem ba. Da malamin islamiyya na ɗaukan 10,000 sai ya gan shi da aure, yana ɗaukan 20,000 sai ya gan shi da aure. Amma yanzu malamin da lafiya ya ɗau kuɗinsa bai wuce 150, 200 ba, yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, ba ƙaramin talaka ba ne, tantirin talaka ne wannan. Nan ba zai iya ciyar da kansa ba. Dan ku ga ya ciyar da kansa, to sai da ɗan ƙara-ƙara da 'yan dabaru. Ga ba kowace irin hanya za ka iya bi ba. Kwanan nan da ni da Malam Kabiru Gombe da Professor Mansur Isa Yalwa da Dr. Dokaji da Usman Giyaɗe muka je Nijar. Su sun riga mu wucewa motar mu, mun zo mun wuce cikin dare, ma ga wani mutum yayi parking, ya shimfiɗa darduma a jeji, ya tsaya yayi sallah, ya naɗe, ya shiga zai tafi. Muka ce, to yaushe raman duniya da ayyare mu dai mu ga wannan kana tafiya a cikin jeji. Yanzu ka yi hanyar Zamfara daga Kano kai Zamfara, ka tsaya kan hanya ka ce za ka yi sallah, ko da rana 12 ne baka isa ba, baka isa ba, 12 rana baka isa ba. To akan wannan dole kaga ai kira ga gwamnatoci cewa suna ƙoƙari wajen tunda ko kwanan nan an yi wasu abubuwa da ya zamanto cewa sun dace. Suna ƙoƙari, wato shugabannin tsaron suna ƙoƙari, su ma wanda suke kula da tsaron suna ƙoƙari, amma a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙaimi, a dage ai abin da ya kamata. Mu kuma mu taya su da addu'a. Na farko mu musu addu'ar Allah ya ba su nasara. Duk wanda suke sabotajin tsaro ko mu musu addu'ar Allah mu ɗauki sarki ya maganin su. To da haka wannan garin ga abinci, ga zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali. Amma fa kafarat bi an umillah, sai suka butulce wannan ni'imar ta Allah. Butulcewa ta yaya? Ta hanyar a saba ma Allah, ayi zina, ayi luwaɗi, ayi tauye mudu, duk wani laifi da ka sani mutane suna yi. Da haka fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Sai Allah ya zo ɗanɗana musu tufafi na yunwa da na tsoro, aka janye tsaro, aka janye abinci. Bi sababi ma kanu yasna'un, shine bi ma kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa na laifi. To kaga wannan musiba da bala'i ta same su ne saboda me? Saboda laifin su. Shi sa Allah yake ba mu labarin Sabi'awa, suna da gonakin su guda biyu, na ci da na marmari da sauransu. Maimakon su yi wa Allah da'a, sai suka kafirce, suke wa Allah laifi. Kuma Allah jira yake su mutu akan imani kawai ya sa su aljanna, amma suka butulce. To daga nan su kuma Allah ya buɗe musu ambaliyar ruwan arimu, ya canja musu abinci da magarya da tsamiya da abu mara daɗi mai ɗaci, saboda abin da suke aikatawa na laifi. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah da kansa ya ce gari ne mai daɗi, kuma ga su suna tare da Ubangiji mai rahama, suna mutuwa zai musu rahama. Amma fa a'radu, sai suka kauda kai da duk wata dokar Allah, suka saba masa. Fa arsalna alaihim saylal arim, nan take sai muka aika musu da wannan ambaliyar ta ruwa. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi ko wa hal nujaza illa al-kafur. Ba wanda muke irin wannan sakamakon sai wanda ya zama cewa mai butulci. Shi yasa Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. To dan haka wasu mutanen kuma Allah ya jarrabe su ne da tsintakkai a cikin musiba da bala'i saboda laifinsu. Na tabbatar koda da akwai wancan na farkon a cikin mu, to wannan nabiyin shine abin da yafi yawa. Ba adadin laifin da ba a yi wa Allah, babu shi. Ba adadin laifin da ba a yi wa Allah. Al'ummar musulmi ba sa hukunci da littafin Allah, ko ba ma sa yin ƙoƙarin a yi hukunci da littafin Allah. Muna kallo sai mu ɗauko dokokin da ɗan adam suka yi, dokokin da ba sa wato ba sa wofinta ko ba sa kuɓuta Daga kurakurai. Dama man made law ne, dokoki ne dan adam yayi, da haka dan adam bai san matsalar dan adam ba. Amma divine law da muke da ita, mun yi abandoning, ba ruwanmu da shi. Abinda Allah ya ce mana, mun taɓa yin wani course lokacin muna course of na masters, ana fitar da problems da ke cikin constitution da kuma problem da ya zanto cewa na application na shi constitution din a Najeriya. Sai ga wannan saba, wannan ya saba constitution, wannan ya saba, wannan ya saba, tare da cewa constitution ya yi providing a section 1 cewa wannan constitution din yana sama da kowace irin doka. Duk wata doka da ka sani a gurin su, hatta Allah, constitution shine supreme, shine supreme. Sannan wannan constitution din yana gaba da kowa, har shugaban kasa dole ne sai ya bi constitution. Shi sa ake kiran gurin wannan section 1 a kiransa supremacy na constitution. To wannan haka constitution yake. Sannan duk wata doka da zama inconsistent with any provision of the 1999 constitution, that law is null and void. Shirme ce kawai, ta tashi daga aiki. To amma ga su ma ba sa aiki da constitution, ba sa yi. Duk inda constitution ya saba da son zuciyarsu, to ba za su yi ba. Wannan iya daga cikin abin da ba mu aiki da dokar Allah ba ta hannun tamu, ba mu aiki da ita ba. Abin da dai nake so in ce shine, duk wani abu da ka sani ana saba ma Allah da shi. Yanzu ma ka dubi yadda aka mayar da zina ruwan dare, ruwan dare. A social media fa ake talla, ka sa nambar kan kana neman yarinya, a nuna ma hotonta, ko a sa ta ruwa a rawa, ta kada duwawunta, ta kada ƙugunta, ta kada kirjinta, ta kada duk inda ta kada, in kana so ku haɗu ga nan ba. Ana tallan homosexual a cikin social media, ana tallan lesbianism. Za ga yarinya da 'yar uwarta sun zo suna rungumar juna, suna taɓa ƙirjin juna, suna taɓa bayan juna, suna cewa su lesbian. Kai, friend request wannan, idan mace ta nema, za ga an nemi yarinya, bayan an fara magana a ce ke ma les ce. Kuma yanzu za ka je gurin da ake searching sunan mutum, ka yi bincike, ka sa duk wani kalar suna na 'yar musulma, ka sa kalmar les a gaba gurin da ake searching suna, sai ka ga kowane irin suna da sai ka ga lesbian da wannan suna, da hotuna da komai. Ba wani laifi da Allah ya halakar da al'umma wanda laifin nan yanzu ba a yi. Wato iya daga cikin laifin da na gani wanda ba na fatan da ƙara ganin irinsa da ido na, wani laifi ƙwaya ɗaya. Wata rana na zo zan ɗauki mota ta, sai na ga ofis ɗin yan vigilant an cika. Sai na je, sai na ja kwamanda, na ce, "Me faru?" Ya ce, "Ai wannan budurwa ce ce wannan duka, wannan dattijiyar." Na ce, "Ita kuma wannan in ban da rashin imani, me haɗa su faɗa da wannan matar?" Ya ce, "Akar makalla, baba ta ce, mahaifiya." Na ce, "Me yasa ta dake ta?" Ta ce, "Ajiye ₦200 ta bata da ta tarar ta ci abinci da 200, shi da ta mata duka." Allah na kawai sai hawaye suka zo mu a raina, ina cewa ba yadda za a wannan al'ummar ta ga daidai akan 200 ya ce wa mahaifiyarta duka har ta fita mata da jini. 200 ba. Wannan da ido na na gani. Wallahi mala sai ne kwalla, sai ne kuka. A ce ɗa ya daki ubansa, ya ta daki mahaifiyarta. Malam, duk da kishin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi, guri biyar a Qur'ani yana gama cewa bautata mun, abin da zai gama sai ce kyautata wa iyayenka. Wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Banda wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Wannan duka Allah yana maganar a kula da iyaye, yana wasiya kar ka yadda ka saba da iyaye, ka kyautata musu. Ai wa bil walidaini ihsana ma'anarsa shine wa asilu bil walidaini ihsana, ka kyautata wa iyaye, ka kyautatawa. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Nufai ibn al-Harith Abi Bakra ko yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal adullukum Hal unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Bana ba ku labarin in an ware manyan laifi, to a cikin manyan wanda suka fi girma ba? A ware ƙanana a kai su gefe ban da su, iya manyan, to a cikin su za a gaya muku wanda suka fi kowanne girma. Sabai suka ce, ka gaya mana ya ma'aikin Allah. Ya ce al-ishraku billah, shirka da ce farko. Kar ka yadda kai shirka. In kai shirka ka mutu, dan jahannama ne kai, qaulan wahidan, ba qaulani mashhurani. Muna gane ha? Wannan qaulan wahidan ne. Wannan shirka wuce za ta kai mutum. Shi sa Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Cewa yadda sha'anin yake, duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomarsa ita ce wutar jahannama. Azalimi bai da mataimaki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Wata ayar, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ko da ya bata bata mai nisa, ko ya kirkiri zunubi mai girma. Kai, Annabi sai salama Allah ya kalle shi. Duk da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan an tauna tsakuwa ne dan ayatul tsoro, ma'ana Allah ba da annabi yake ba, da mu yake. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Mun yi ma wahayi, mun yi wa annabawan da suka wato zo kafin kai wahayi, da za ka yi shirka da duk mun bata ayyukanka, da ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. Allah ya ce Allah kadai zaka bautata, ka kasance daga cikin masu gode masa. Kai yan uwa, Allah sai da lissafa ƴan wato waɗansu annabawa 18 cikin suratul An'am, ya ce dukkan su da za su yi shirka sai ya bata ayyukansu. Ya fara daga tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وإخوانهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. سيتي ولو أشركوا. Da duk waɗannan annabawan za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk ayyukansu ya lalace. To abu na biyu da manzala ya faɗa sai ya ce huququl walidai, da saba ma iyaye. Kar ka yadda ka saba ma iyaye. Idan karanta cikin Al'adabul Mufrad, akwai wata magana, wani hadisi cikin Al'adabul Mufrad, cewa wata rana Abdullahi dan Abbas yana tare da almajiransa, sai wani ya zo ya ce masa, ina da tambaya, na nemi auren wata yarinya, sai ta ƙi ni, sai ta je za ta auro ni, ni kuma sai na kashe ta. Sai ya ce masa, zan iya tuba? Abdullahi dan Abbas zai tambaye shi ya ce, mahaifiyarka tana raye? Shi ne tambayar farko. Shin mahaifiyarka tana raye? Sai ce a'a. Sai ce ka je kai ta istighfar da tuba. So ne tambaye shi, ya zai kisan kai aka maka Allah kuma mahaifiyarsa tana raye? Ya ce ai bai san wani aikin nagarta da Allah zai karɓa a sanadiyarsa ka samu rabauta da kuma yafiyar zunubai ba irin kyautata wa mahaifiya. Dan Allah kawai a cikin ranka ka ba kowa ansa, yaya alaƙa ka take da mahaifiyarka? Yaya alaƙa ka take da mahaifiyarka? Shin kana daga cikin ƴaƴan da mahaifiyarsu take alfahari da su, take jin cewa mutuwarka asara ce a wajenta, take jin kullun sai ta ma addu'a, kullun sai ta ma nema ma gafarar Allah, kullun sai ta nema ma duniya a gurin Allah? Ma'ana ihsanin da kake mahaifiyarka ya kai haka? Ihsanin da kake mahaifiyarka ya kai haka? Shin a ranka da mahaifiyarka da matarka wanne ka fi son ka kyautatawa? A wannan zamanin ne fa sai mutum ya sayo mahaifiyarsa a tamfar 5,000 ko 10,000, ya sayo matarsa ta 100,000. Wannan ai tsohuwa ce, bai dace da wannan. Wa ya gaya ma kugun da ya daura a tamfar 5,000 ko 10,000 zai daura ta 100,000 ba? Wa ya gaya ma? Ka san ƙoƙarin da mahaifiyarka ta yi ta ɗauki cikin ka wata 9? Wallahi duk lokacin da aka haifa min yaro ƙarami, kafin ya girma ina ƙara yin karatu da gano kima da darajar mahaifiyata. Domin zan ga yaro ya hana matata bacci, ni kuma ina shan bacci. Ya tashe ta, ya mata bayan gida, ya mata fitsari a daren, ta tashi ta wanke, ta gyara, ta kaza.
Ba ta ci sai ya ci, ba ta kaza. Wato tashin hankalinsa ba ƙarami ba ne. Wata rana ina da wani yaro, sai zo yana zazzaɓi. Da ya zo yana zazzaɓi, sai ya yi wani abu, akwai wani abu da ake ta ɗaukar ruwa, za ga yaro kamar ya suma. A nan na ƙara ganin girman mahaifiya. Wallahi mahaifiyarsa ta ruɗe, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku taimaka mu. Ni kuma a natse na shiga ɗaki, na sa riga, sannan na zo gurin yara. Da na ga dai ɗaukar ruwan ya dame shi, na ce to mu je asibiti. Muka je asibiti, ita tana hargitse, ni ina natse. Tana hargitse, ina natse. Na ce uwa ba wasa ba ce. Amma sai ga mutum wai kawai dan ya samu wata tana jiyar da shi jin daɗin minti 5, minti 10, minti 15, kuma sai mata mu'amala da ta fita uwarsa. Ita fi mahaifiyarka. Da za a haife ka ɓarawo, ɗan fashi, macuci, azzalimi, a ce haka halayya kai ki, a ce za a canja mata a bata Sudais, a ɗauki wannan ɗan, wallahi ba za ta yadda ba. Kai ɗin nan dai kai take so. In Allah ya gyara ka, haka tafi so. In baka gyara ba ma, ita dai a ban mata kayanta. Haka uwa take. Uwa za ka iya laifin duniya ta zo ta ƙeƙashe ƙasa ta je sharri aka ma. Amma mahaifi, matar uba ma ta isa ya kore ka da gida. Kai in bai fahimci sunna ba, ka fahimta, sai ya kore ka wallahi. Amma duk da haka dole ne a kyautata wa mahaifi, dole ne a kyautata wa mahaifiya. Da haka ba wani laifi da Allah ya hana face sai ka samu wannan al'umma tana yi. To yan uwa, shine sai muka tsinci kanmu a cikin wannan halin. Idan al'umma na cikin laifi, sai kaga Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ta da musiba da bala'i. Abinda Allah yake so shine ta dawo zuwa gare shi. Shi sa Allah ya jarrabe ku. Da Allah ya so sai ya halakar da ku, ba tuba, ku je can game da sakamakon ku ya sa ku a wutar jahannama. Amma sai Allah yake jarraba ku da bala'ai da musiba da musibu. An cire subsidy, kun shiga bala'i. Tax reform bill in an zartar, another bala'i in ba Allah ne ya kiyaye ba. An cire subsidy kaza, bala'i. An cire kaza, bala'i. An yi kaza, bala'i. Ba nan ba security, nan ba security, can ba security. Me Allah yake so shine mu koma zuwa gare shi. ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا, سيتي لعلهم يرجعون. Allah yana ɗanɗana mutane ne irin sashen abin da suka aikata, don me? Don su dawo daga wannan hanyar ta sako su dawo kan hanya ta gaskiya. Wani gurin ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, sai ya ce la'allahum yarji'un. Wani gurin ya ce wa akhaznahum bil adabi la'allahum yarji'un. Wani gurin ya ce wala nudhiqannahum min al adabil adna duna al adabil akbar la'allahum yarji'una. Duk wannan dan mu dawo ne zuwa ga Allah. Idan Allah, 'yan uwa, a shirye muke mu koma zuwa ga Allah? Ta ya za mu koma zuwa ga Allah? Shine duba alaƙarka da Ubangiji. Kana yin abin da Allah yake so? Kana barin abin da Allah baya so? Ya alaƙarka take da iyayenka? Suna alfahari da kai a matsayin ɗa na gari? Ya alaƙarka take da maƙotanka? Ya alaƙarka take da sauran mutanen da kake da mu'amala da su? Dole sai mun gyara zuwa ga Allah. Yayin uwa, tunda Allah so yake mu koma zuwa gare shi, sa yake jarraba mu. In ba mu daina ba, shi Allah yana da ka'ida. Shi Allah ai lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai kasance kuna cikin ni'ima ha kawai dan ganin dama sai ya ɗauke ni'imar ba. A sai dai in kun canja. Sai in kun canja. Shi kuma Allah yana da wata ka'ida. In kun yi abin da ku ga dama a duniya, za ku ga ba daidai ba a duniya, za ku ga ba daidai ba a lahira. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Dole ne kauce daga hanyar mu, daga ambatan mu, daga wannan littafin da shari'a mu, to rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Ba halin da muke ciki ba kenan? Rayuwar kunci ce. Waɗanda suke iya cin abinci sau uku a rana ba su da yawa. Dan ma ku nan a cikin gari ne, ku je ƙauyuka ku ga yadda bala'in da ake ciki. An kasa cin abinci.
Abinci kawai ake nema a ci an rasa abinci. Dan adam ya ce rayu bautata wa Allah, abincin ya neme shi ya rasa. To matsalar shine in ba mutuwa kuma nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sai ka tashi ran lahira makaho. Kana ganin ka a lahira makaho, ka san dan wutar jahannama ne kai. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, na ga an tashe ni makaho bayan da ina da ido. Ce kadhalika atatka ayatuna, kamar ka ayoyin mu suka zo ma, fa nasita ha, sai kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma ka za a yi watsi da kai a cikin wutar jahannama. Haka muke saka duk wanda ya barna bai imani da ayoyin Ubangiji ba, kuma azabar lahira ta fita duniya. Ma'ana duk kuncin da kake ji ɗin nan a duniya, in dai akan rashin da'a ne ya same ka, to abin da ke jiran ka yafi wannan. Amma in kana so ka ji daɗi, ya faɗa cikin suratul Nahl: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda yake aiki da mace ne ko namiji yana mumini, to za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi, tsaftatacciya, tsarkakakkiya. Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin tafsirin sana Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a duniya za a ma wannan rayuwa ta jin daɗi, kana walwala a duniya. Yace ga karina nan ta nuna abin da za a ma a ranar alkiyama, shine za a saka ma da mafi kyawun abin da ka aikata a ranar alkiyama. Allah ya sa mu na ciki. Da haka to ƴan uwa, abin da Allah yake so mu koma zuwa gare shi, mu gyara tsakaninmu. Yanzu kawai ka kalli hassadar da ke tsakaninmu kawai, ba malamai ba ɗalibai, ba masu ilimi ba jahilai, kowa hassada ɗan uwansa yake masa. Shi sa Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir a fasali na 11 ya tattauna wata mas'ala, in kana da littafin ka koma ka duba, sai magana akan malaman duniya da malaman lahira. Bari in ga ma ma'aunin malaman lahira. In kana da wannan siffar, kana cikin malaman lahira. Yace su malaman lahira, ayar da take bayyana su ita ce ayar da ke cikin suratul Hashari: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Su malaman Allah kullun da kyakkyawan niyya suke, amma na suna neman falalar Allah da yardarsa, ikhlasi kenan. Sannan da inda ga su cikin wata hidima shine taimakon addinin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya. To duk malami sai ya auna wannan, duk abin da kake yi dan Allah kake yi, duk abin da kake yi kana yi ne dan ka taimaki addinin Allah, dan ka taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce abin da ke bayyana su na gaban shine walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Kana ƙauna ƴan uwanka, ƴan uwanka kana son su. Su malaman lahira san junansu suke, ba sa adawa da junansu, ba sa gaba da junansu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sannan in an ba wa ɗan uwansu abu, su ko ba sa jin damuwa a ransu ko su ji suna da buƙata, ba hasada ba gilli. Shin muna mu'amalantar juna babu hasada ba gilli? Wani hadisi cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi aka ce: ayyul muslimina afdal? A cikin musulmi waye ya falala? Misali a duba masallacin na a ce waye ya kowa falala a ran. Manzo Allah sai ba da ka'ida, bai ce wani ba. Kila a ce liman ne, kila a ce mai yin huɗu wa'azi ne, kila a ce saboda ana ganin mu ne gaba gaba. Amma ba haka ba ne. Musulunci aiki ne, niyya ne da aiki. Manzo Allah sai ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisani. Kullu mahmumil qalbi saduqil lisani. Yace duk wanda yake da wankakkiyar zuciya, dan Ibn al-Asir a cikin An-Nihaya sai ya ce idan kace khamamtul baita, kace kanastul baita wa nadhaftuhu, na share gida na tsaftace shi. Shi sai ya ce duk mai wankakkiyar zuciya, mai tsaftatacciyar zuciya shine mahmumul qalbi. Shi yasa bai da annabi waɗannan suka ce saduqul lisani na'rifu, mun san me ake nufi da mai gaskiyar harshe, amma wane ne mahmumul qalb? Sai manzo Allah ya ce huwa taqiyyun naqi, shine wanda a cikin zuciyarsa akwai tsoron Allah, akwai tsafta, ba kullatar wani, bai wani hasada, ba jin kyashin wani. Huwa taqiyyun naqi. Yace la ithma fihi wala baghy wala gilla wala hasad. Irin zuciyar da babu ƙoƙarin yin zunubi a cikinta, babu ƙoƙarin yin zalunci a cikinta, babu ƙoƙarin kullatar wani a ciki, sannan babu hasada a cikinta. To wannan malamin lahira baya wannan.
Shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Shi malamin lahira, in dai abu ne na duniya, sai ya ba dan uwansa, shi ya haƙura ko da yana da buƙata. Idan ka duba rayuwar Malam Mahmud Gumi, Allah ya ci kansa da rahama, wannan shine a ciki. Akwai wani kanin mahaifina, shi normal musulmi ne, bai ce dan dariƙa ba ne, bai ce dan izala ba ne, kanin mahaifina ne. Ya ce amma ba malamin da ya da shi kuma ya da karatunsa irin Malam Gumi. Ya ce dalili, akwai labari da na sha jinsa a gari, ya ce shi a gabansa aka yi. Wani bawan Allah aka ɗauke masa mota, ko dai ya rasa mota, sai aka kawo Malam Gumi sabuwar mota. Sai ce na mutumin nan da ya rasa motar? Sai ce gane. Ce to Allah ya dama da ita. Waye zai iya wannan yanzu? Waye zai iya wannan? Shi sai yayi kima, yayi daraja. Kuma duk san duniya ka dai ka san wata sai ka bata. Wai wani ya ce wai man lam yamut abatatan yamut harama, ya ce lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Wai in baka mutu kana saurayi matashi ba, to zaka mutu dai kan ka tsufa. Ita mutuwa wani kofi ne da dan adam sai ya dandane ta. Wani ya ce wai lil mauti fina sihamun ghairu muqti'atin, man fatahu sahmun, man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Wai mutuwa tana da wani mashi da take bi tana soke mutane, tana kashe su. Duk wanda ya wannan mashin, ita shi wannan mashin nata baya kuskure. Ko da ka ga yau ya ma kuskure bai taba ka ba, to gobe kuma kai zai taba. In dai mutuwa ce. In kana ganin yau ana cewa wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, to gobe kuma kai za mu ce ka mutu, jibi kuma ni za ku ce na mutu, gata kuma ina jin malam ne shi ma ya mutu, citta kuma kila ta zo kan liman. Saboda ita mutuwa nagartarka ba ta hana ka mutu, dan da nagarta tana hana a mutuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tun yana duniya Allah yake ce mai innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Na ga wani yana dariya, to ni sai na ƙara shekara 70. Ba yau zamu dan na ce jibi ba jibin nake nufi ba. To da haka dole sai ta same ka. Wani ce mana albaqa'a takallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Wanda ya hana kawai mutum ya dawwama a duniya shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata ran in ta fito ta gabas kafin ta faɗi ta yamma an kai ka makabarta. Wata ran in ta faɗi ta yamma kafin ta ƙara fitowa ta gabas an zare ranka sai dai makabarta. Wani ce wai surul mar'u ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahab. Dan adam yana murna an yi gari dare yayi, an yi dare gari ya waye, an yi dare gari ya waye. Ai azumi saura kaza to ya zo, karamar sallah saura kaza ta zo, babbar sallah saura kaza ta zo, maulidi saura kaza, ba dai kana murna ba? To tafiyar ka lahira kenan. Ita tafiyar lahira da kwana da kwanaki ake. Shi yasa wata rana Malam Guruntum yake cewa ka san dai duk wanda ya shekara 50 ko a ƙasa ake zuwa lahira, ka san ya kusa zuwa, saura kaɗan. Ko a ƙasa ake tafiya lahira to an kusa zuwa. To don haka ita kuma lahira ba ka zuwa kaga kayi kuskure wai ka dawo ka gyara. Shi isa wallahi wallahi ba waɗanda suke bani tausayi sai mutumin da ya sa duniya a gaba ita yake so ya sa. Wallahi duniyan nan tun kana cikin kabari, hadisin Bukhari da Muslim, an rubuta ma arzikinka, an rubuta ma aikinka, an rubuta ma ajalinka, amma an rubuta ma makomarka. Amma ɗan adam sai je na neman wani abu daban. Addinin ya zama bai da kima, addini ya zama bai da kima. Muna yin abin da ma ga dama. Duk abin da ya zo na addini sai mun sa san zuciya a ciki. Dan Allah kalli wannan abin da ake magana na Quranic Festival. Me laifi alamomin nan a taimaka musu a su zauna a gida da almajiransu su karatun Qur'ani? Ba yadda zai Allah ya karɓi wannan karatun Qur'ani da zai sai an zo Abuja, tsakani da Allah. Kuma ni abin da ya ban tausayi, wallahi ina faɗa ne da gaskiya, abin da ya ban haushi yake ban tausayi, in ga malami da sunan malanta, amma duk abin da wani ɗan siyasa zai yi sai ya fito ya kare shi. Wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne? Bari mana misali da tax reform bill.
Da aka zo magana tax reform bill, masana expert sun fito sun faɗa, sun ce akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Professor Ɗandago ya faɗa. Ka san dai professor baka sai ce jahili ba ne, duk san zuciyarka. A Supreme Council for Shari'a sun fitar da matsayin da gurin yake da matsaloli. Irin su Dr. Bashir, manyan mutane sun yi bayani, masana, cewa ga inda matsala take, ga inda matsala take, amma sai ga wani ɗan ƙaramin ustazu akan 200,000 ko 300 ya fito yana cewa ba matsala. Wani fa a ciki ko boko bai taɓa yi ba, larabcin ma Bahaushe ne koya mai. Ya za bagwari ya koya wa wani ya zama ƙwararre? Amma sai ga mutum ya fito ya dage. Muka yi bayanai daidai gwargwadon abin da ma ga masana sun faɗa. Wallahi malam, ban da wata maslaha in ban da maslahar sauran talakawa, ban da wata maslaha. Wai a ce wannan ina faɗin magana akan sani dan ba na sa ko dan kaza, wallahi a wallahi yau idan Allah ya nufi Ahmad Bola Tinubu ya gyara tsaro, talakawa ya samu, talaka ya ringa samun yadda zai ringa cin abinci, sauran ayyukan mu da aka fara a sauran gwamnati ya zo yayi, wallahi sai na mai campaign. Kuma zan mai campaign bana buƙatar ya ban ko sisi. A'a, wannan aikin da ya ni ya biya ni, kuma zan mai campaign da shi. Me asara ta in ya dawo? Wanda wata asara, saboda ni arziki na yana hannun Allah. Lokacin da Buhari ya hau zuwa yau shine lokacin da na fi jin daɗi a duniya. Can baya wuya na sha, saboda gane komai yana hannun Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Amma ga malami ya fito yana kare ƙarya saboda an bashi kuɗi, kuma ya san ƙarya yake fa. Wallahi in banda man satara muslimin satara hulla, wallahi in aka ce ma wane kaza, wane kaza, wane kaza, sai ka sha mamaki. Amma akan wannan sai mutum ya zo, dama shi ba almajiri ba ne, baya karantar da kowa. Kawai in ya tashi raddi ne zai tara littafai biyar a nan gurin, ya sa speaker ya zagi duk wanda ya ga dama. Amma da za a ce na ɗalibinsa guda ɗaya da ya haddace izu 10 a hannunsa babu, da ya karanta littafin musalil hadis guda ɗaya a hannunsa babu, na usulul fiqh guda ɗaya babu, littafin Arabiya ɗaya babu, fiqh ɗaya babu, hadisi ɗaya babu, amma ya zo ya kafa speaker yana zagin kwawo shi ga Shekul Islam. Dan Allah, in ba a Najeriya ba, ana ake wannan haukan? Sannan aka zo aka yi magana akan tax reform bill, ni na yi magana. Wani ma dan sharri wai sai ya ce wai shugabanni nake wa raddi, wai na ƙungiya. Na ce a'a, na ce mu shugabanninmu ne, iyayenmu ne. In mun yi abu ba daidai ba, su kira mu su ce mana ba daidai ba ne. Kuma sun ce mana ba daidai ba ne, mun yarda ba daidai ba ne. Saboda kai ba ka girma a daidai lokacin da ka rena wanda yake da girma, ba za ka girma ba. Kuma su suka koya mana cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sai salama, ku musu da'a, sannan ulul amr su ma ku bi su. Amma in ka kalli abin da malamai suka faɗa, kamar Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in ya faɗa littafin sai ya ce wannan ayat ta nuna Allah yana da da'a mustaqilliya ta sa, in ka rufe ido ka bi Allah ina zaka? Aljanna. Manzo Allah sai salama yana da da'a mustaqilliya ta sa, in ka rufe ido ka manzo Allah ina zaka shiga? Aljanna. Shi yasa da aka ce atiullaha sai aka maimaita wa atiur rasul. Guri biyar Allah yana yin wannan cikin littafinsa. Wannan cikin suratul Nisa, sai suratul Ma'ida wa atiullaha wa atiur rasul wahdaru, sai cikin suratul Nur kul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Sai suratul Qital, suratul Muhammad, ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai kuma Suratul Taghabun wa atiullaha wa atiur rasul. Tare da cewa a gurin Allah ya cire wannan tabiyin. Misali ya ayyuhal ladina amanu atiiu llaha, bai maimaita ba sai ce wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum tasma'un. Qul atiiu llaha wa atiiur rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Wa atiiu llaha war rasula la'allakum turhamun. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man yuti'i llaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To kaga abin da suka koya mana shine su ulul amri ba su da da'a mustaqilliya ta su, duk abin da za su faɗa sai ya dace da muradin Allah da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja'a wani abu, ka ce sunna ya ce bid'a, ka ce halal ya ce haram, to dama su ulul amri su ne malamai da shugabanni. Wannan zaka iya ja da su, dan mutum malamin ka ne zai iya cewa halal ne ka ce haram.
Zai iya cewa sunna ne, ka ce bid'a ne, amma ba rigima, ba tashin hankali. A'a, sai a koma gurin Allah, a koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ilimin da shugabanninmu da malamanmu suka ba mu, shi yasa muka fito muka magana akan Qur'an Festival. Domin ka ɗauki kalmar festival, maharajan kenan da Larabci, kuma tana nufin biki, tana nufin gala, tana nufin celebration, tana nufin festivity. Duk wannan kalmar, akwai kalma ɗaya da ya kamata a danganta ta Qur'ani? Ba ko ɗaya. Ba kalma ɗaya da a danganta ta da Alƙur'ani. To ni ba so nake na faɗo na abakan halittin ta ko rashin ta ba. Wanda ya fara yin maganar nan aka na jita ni dai shine Dan Bello, wanda yake zaune a China. Sai aka san malamai sun fito suna zagin sa, suna ce mai fasiki, suna ce mai kaza. In za mu yi adalci, Dan Bello da ya fito cayi za a haɗa kai da malaman addini don a yi wa wannan gwamnatin campaign a 2027, ya faɗi sunan waɗansu mutane, kuma wasu daga cikin mutanen suka fito suka ce za a yi. Me ƙarya a nan? Tambaya nake, me ƙarya don Allah? Na biyu, ya zo ya ce ana yin wani taro a Kaduna don a tallan shugaban ƙasa, babban malami 30,000, a 300,000, ƙaramin malami 200,000. Nan ma aka fito aka ce ƙarya ne, kuma gaskiya ne, ana yi. Su waɗanda suka ce ƙaryan ne sun tabbatar da ana yi, don ni ba su kalli ido na su ce ba a yi ba. Da ma an gayyace ni so ɗaya, an gayyace ni so biyu, na faɗi ra'ayina, daga nan aka daina gayyata ta. Wani ma daga nan nace na daina zuwa. Kuma ba dan ba na son na faɗi sunan waɗansu mutane ba, da sai na ce a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi, a tambayiwa ne ba a yi. Wallahi tallahi billahi ana yi, wallahi ana yi, wallahi ana yi. Bal ma abin da aka faɗa a gurin cewa da wane da wane suna takarar gwamna, kuma a jam'iyya kaza suke yi, ba yadda za a yi su samu nasara sai an tallata wannan shugaban ƙasan, da haka wannan shugaban ƙasan shi za a tallata. An faɗa, wani malami ya fito yi bayani. Kuma wannan malaman, kar ku ɗauka manyan malamanmu ne, matasa ne wallahi, yara ne daga shekarunmu zuwa ƙasa su suke yi. In kai magana su fito su zazzage ka, mai gidan zai sa su zazzage ka. Irin wannan magana da ne suka fito suka dinga zagi na. ‘Ya'yana suka ce za su rama, almajirai suka ce za su rama. Na ce a'a, na ce mu akan abin da aka san mu ba alfahari ba shine Qur'ani. Shi ko duk wanda yake karatun Qur'ani, a wajen Qur'ani yake karar da zancensa, ba a gurin zagin mutane ba. Wallahi duk mutumin da yana zagin mutane, da zaka je ka same shi ka ce tilawa izu 5, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba. Tilawa izu 5 kawai ba zai iya ba. Da haka dole ne ya koyi zagi da cin mutuncin wanda suke gaba da shi. Amma an ce da safe ka tashi kai tilawa izu 5, da daddare kafin kwanta kai izu 5, cikin dare ka tashi kai izu 5, yaushe ka ga sauran maganar da zaka zagi wani? Kuma wannan idan sun taso sai ce hasada ake musu. A daidai lokacin da mutum ya ce kana mai hasada, kai ba ka haddace Qur'ani, shi ba bai haddace ba, to hasada me zaka masa tsakani da Allah? Sannan lokacin da yake cewa hasada kake masa, kai fa kana da sana'a, shi kuma dan yawon ta zubar ne. Wannan ƴan siyasa yake zuwa su bashi kuɗi, in kaga ya ci abinci ya sa riga, wannan ƴan siyasa ne suka bashi. Me hasada a ciki? Kai kana da aikin gwamnati, kana da sana'a. A daidai wannan lokacin bin ƴan siyasa yake suna cewa a taimaka a gina musu gida, kai kuma gidajenka da kake ciki da dukkan matanka gidajenka ne. Amma ya ce kana mai hasada, to me na hasada nan? To abin da zan rufe wannan gabar ta magana da shi shine, wallahi malamai su ne kadai gatan talakawa yanzu. In har malamai suka biye wa shugabanni, aka haɗa baki da su, aka cuci wannan al'ummar, wallahi Allah ba zai bari. Bari ga muku wani abu. Dokar Najeriya ta ginu akan wani abu da ake kira separation of power da kuma rule of law. Idan ka ce rule of law, me ma'anar rule of law? Shine nobody is above the law. Ba wani mutum da yake sama da doka. Da haka shugaban kasa dole bi doka, gwamna dole bi doka, dan majalisa dole bi doka, kowa dole bi doka. Shine an yi aiki da constitution.
In an ce separation of power, shine da executive, da legislative, da judiciary, kowa a ba shi huruminsa da damarsa. Shi sa za ga do essential element ne na federal system of government, sai an samu financial autonomy, cewa executive kuɗinsu daban, su suke da iko da shi, sannan legislative ma haka, judiciary ma haka. Saboda duk mutumin da ka yadda yake baka, to daga lokacin kuma ka zama yaransa. Ɗazu nake gaya malam, nace malam, abin da ya kamata ɗalibai da malamai su, kowa ya tabbatar yana da aiki, yana da sana'a. Kuma sannan bayan wannan sai a ƙara da ƙana'a, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Nace mai ka gani ni ban da kuɗi, amma alhamdulillah gan nake Allah ya bani komai. Shi yasa ba mutumin da ya isa ni in je in roƙe shi. Duk wani abu da ka sani ina mu'amala da manyan mutane, amma na kalubalance su duka. Idan akwai wanda na taɓa kai mai mas'ala ta naira 1 zuwa ko nawa ne kuɗi, in ya rufe asiri ban yafe masa ba. Shi yasa wanda ya abin arziki zan iya yabansa, wanda ya abin da ba daidai ba kuma zan mai nasiha. To in aka samu wannan financial autonomy, me yasa ake son a haka? Dan legislative sai tsaya iya hurumin su, executive tsaya iya hurumin su, judiciary tsaya iya hurumin su. Yanzu a Najeriya da ya zama kowa in ya tashi executive ne yake bashi kuɗi yake juya shi, kai kana da aminci da 'yan majalisar ka? Dan Allah, za a ce duka 'yan majalisar mu 100% muna da aminci da su? Sanatocin mu muna da aminci da su? Judiciary muna da aminci da su? Sai 'yan kaɗan. Amma za a iya ma komai da ka sani na ba daidai ba, saboda mai duka yaran executive ne. To shi yasa in malamai suka zama hanyar cinsu da shansu da gwangwajewarsu shine wajen hukuma, to talaka ya shiga bala'i, ya shiga musiba, ba abin da ya rage masa sai Allah. In ko bai koma gurin Allah ba, wallahi ba zai fita daga cikin bala'in da yake ciki ba, wallahi ba zai fita ba. Saboda ga gaskiya malamai ba za su fito su faɗa ba, ba za su fito su faɗa ba, saboda in suka suke suka faɗa, to kuma daga nan an shiga matsala. Shinkafa za ta daina zuwa, kuɗi zai daina zuwa, ba da za ka je ka rubuta proposal ka ce za ka gina masallacin Juma'a don noma kuɗi ba, kaza da kaza da kaza ba zai yi ba. Saboda me? Ba ka faɗi abin da shine ya dace ba. Su kansu shugabannin ka ci amanar su, cin amana ne. Ka gaya musu gaskiya cikin mutuntawa da kimanta, kar ka tozarta su. Suna da ayyukan alkhairai da yawa, ba wai ayyukan shugabanni kawai sharri ba ne, a'a, akwai alkhairai da yawa. Yanzu ko abin da ake akan security, ka tabbatar jiya cewa da babban minista da ƙaramin minista da NSA Nuhu Ribadu da shugabannin sojojin da kuma ƙananan sojojin, wallahi dole sai ka yi musu addu'ar Allah ya musu albarka, Allah ya taimake su, domin abubuwan da suke yi yanzu a hanyar Zamfara da Sokoto da sauransu. Kaga ba sharri ne ayyukansu gaba ɗaya ba, suna da alkhairi. To amma wannan alkhairin kuma sai kun taimaka da faɗa musu gaskiya. Ɗazu muna tare da wani babban mutum, sai aka duba wani ayyuka na alkhairi da yawa yi. Dan gudun sai suke cewa ai ko ba ai addu'a ba Allah ya karɓa kaza kaza. Sai na ga waɗansu daga cikin malamai sun biye wannan magana. Ana zuwa kaina sai na ce to ba yi wa Allah haka. Na ce Annabi Ibrahim shi ya sanya ginshikin Ka'aba, amma ya ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bin Allah yake ya karɓi wannan aikin da na ce Annabi Yusuf da ya zo rasuwa ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Kaga Annabi Yusuf kankan da kai yake na so Allah ya kashe shi a musulmi. To wani aiki zaka ka kai annabi? Amma ga annabi yana kankan da kai, baya so ya mutu a kafirci, a musulunci yake son mutuwa, kuma roƙon Allah yake mai haka. Idan aka ce Abuja nan gaba ɗaya ka gina ta duk ka ba addini, wallahi wallahi sai ka kankan da kai a gurin Allah, Allah zai karɓa. Ana danganta magana zuwa ga Abu Dharr al-Ghifari da Ali ibn Abi Talib, ɗaya daga cikin su ya ce shi da ya san Allah ya karɓi sallar sa ƙwaya ɗaya da ya ji daɗi, saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, cewa Allah kaɗai yana karɓa ne da gurin suwa masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana karɓa ne da gurin masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Naka uwa, wallahi malamai su ne gatan wannan al'umma.
Ko malamai sai sun koma gefe, kowa ya nema daga taskar Allah. Wallahi wallahi in ka nema a gurin Allah, Allah zai baka. Wallahi Allah zai baka. Allah ba marowaci ba ne, Allah karimi ne, yana jin kunya bawa ya daga hannunsa sama ya roƙi Allah, Allah ya ja masa da wannan hannun empty. To da haka ƴan uwa, akwai hanyoyin fita daga cikin wannan bala'i. Kuma ina ganin kamar na ja lokaci. To tunda lokaci yayi, kuna bi na bashi. Wannan muƙaddima ce gaba ɗaya, sai hanyoyin fita daga cikin wannan bala'in. Allah da daren da Allah da ni ganin Abuja, za mu zo mu tattauna su lokaci bayan lokaci. Amma dai lalle ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina laifuka. Haka malamai su ji tsoron Allah. Wato ba laifi ba ne malami ya mu'amala da ɗan siyasa, amma ya zama ala hadd, akwai iyaka. Kar ya zama ba za ka iya gaya mai gaskiya ba, shi ma baka taimake shi ba. Kuskure ne malami. Yanzu mun bari malamai matasa, mun bari ya zama yau a gyara a kare dan majalisa wane, gobe sanato wane, jibi shugaban kasa wane, gata gwamna wane. Haka za ka ga mutum kunya baya ji, ya kafa kyamara yana wannan bayanan. Kuma wallahi tallahi ba wai yayi ba ne dan neman gyara, yayi ne dan a bashi kuɗi. Ka kalli, bari rufe da wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗi cewa za a yi wannan gangamin, an yi. Ɗan Bello ya faɗi cewa ana tattauna a wani gari dan a yi tallan wannan gwamnati, kuma gaskiya ne ana yi, amma an zo ana zagin sa, ana ce mai fasiki. Shi ya faɗi gaskiya, ba na cewa duk labaran da ya bayar gaskiya ba ne, a'a, la'alla akwai labaran da ya bayar wanda ba gaskiya ba ne, amma dai wannan guda biyun da ya bayar kwanan nan ba wanda zaka debunking, ba wanda zaka Musa a ciki. To fatan mu sai mu ji tsoron Allah, mu duba mu ga waɗannan abin za a yi ne dan talakawa ko za a yi ne dan a yi wasu campaign. Abin da na faɗa a cikin jawabina, in za a yi Quranic festival dan addini ne, to ya kamata a duba a ga a cikin magabata su waye suka yi. Imam Malik ɗan Anas ya faɗa, ya ce babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Kuma ya faɗa ce bayan saukar ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ya faɗa ce duk wanda ya kirkiro wani abu ya ce za a iya samun lada da shi bayan saukar wannan ayar, to wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatul risala. Kuma akwai abubuwa da yawa da aka auna su da irin wannan ma'aunin cewa magabata ba su ba, da aka ba za a ba. Ka ɗauko maulidi, an ce magabata su ba su ba, ba za a yi ba, bid'a ne. To shi Quranic festival magabata sun yi? To me yasa za a yi? Me yasa? To in kuma dan siyasa za a yi, ai Qur'ani ya fi ƙarfin ai siyasa da shi. Qur'ani maganar Allah ce fa, littafi ne da Allah ya saukar da shi dan a shiryar da mutane. Inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Yace alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Kaga littafi ne na shari'a, maganar Allah ne. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. To haka ba za a yi wasa da alqur'ani ba, za a yi wasa da alqur'ani illa iyaka in mutane sun dage za a yi. To ni ina so shine abu na ƙarshe, dan canjin da za a raba a gurin, ka dafe ka sa a aljihu. In kuma kamfen za a yi wani, bayan ka dafe kuɗin, to kar kai kamfen ɗin. Idan mutum ya yi aikin da ya kamata mu mai kamfen, wallahi ba zan ci kunya ba a nan mumbarin ko wani mumbari ko ina ne sai mai kamfen. Ai mana maganin insecurity. Ayyukanmu da aka fara aka dakatar da su, a ci gaba da yin su. Man mu na Bauchi a fito mana da shi, talaka ya samu walwala. Wallahi in dai gwamnatin nan ta yi wannan, ni ne a gaba wajen yi mata campaign, in je Kaduna, in je Bauchi, in je Gombe, in je Kaduna, in je ne, wallahi sai na yi. Ko bana buƙata abin ko sisi, amma in dai talaka suna cikin wannan musibar da bala'i, wallahi ni ba zan yi ba. Abin da na faɗa daidai ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure kuma Allah ya mana afuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki sa aljanna mu mu, ya yafe mana laifukan mu da kurakuran mu. Kamar yadda muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina fatan Allah maɗaukin sarki, ina roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna. Allah ya sa wata rana za mu yi juna barka a gidan aljanna. Ina shawo kwana in hango liman a can sama, in ce kaga wannan limamin shi mana sallah ba. In dan hango wani iya can a farfajiya aljanna, ce wancan ina lacca ina hango shi. Ni kuma nan nima na taho gadan-gadan, zan samu ɗaki lafiyayye a gidan aljanna in yi zama na da ni da iyalina. Dama Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin arrahman 'allama alquran. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan bayro ne wani bawan Allah, ga shi dai ga abin da barin karanta abin da ya faɗa. Ya ce, "This pen is a gift to Malam from one of his students. Barakallahu fi." Amma na ji inda ya ce malam yawa, ina jin ba ni ba ne. Eh, ba malam ba ne wancan. To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bayar da dubun su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biyo shi da zuwa gida. So wannan jawabi madaran lakta da mana da ya kamata a rubuta a balabalan kawada, Allah ta'ala ya sa mai amfani da shi. Yana ga wannan ita ta zama kafiya shafiya. Muna fata da malam yana yawan shigowa, shi dai Abuja garin shi ne. Tunda yana yawan shigowa, dan da wahala wani lokaci wata ko biyu kaga bai shigo ba ko wata ɗaya. Kuma duk in ya shigo sai ya kira ni. Saboda haka muna masa fata alkhairi, Allah ya saka masa da alheri. Wato mutanen Kano suna bi na ba su suka da yawa. Saboda manyan malamai daga Kano suna ta shigowa, ni kuma ban taɓa zuwa ba. Amma na masa alƙawari insha Allah ta'ala na kusa, tunda malam ya kusa rufe ƙofa, to za mu je mu dan taya shi rufe wannan ƙofa. Allah, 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 yawa, Allah, Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi. A malam, malam, to shikenan, ya ce ishiru. So a lokaci yayi, wannan jawabi da bala yayi kusan zan ce baya buƙatar ta'aliki. Ta yi kuma ta makanta ta'aliki gaba ɗaya. Sai dai mai fatan kawai Allah ta'ala ya karɓa mana ya sanya a mizani. Daga ƙarshe dai zan so shi imam gaba da ai kusan an gama jawabi ai saboda lokaci yayi, ya mana ya malam bangajiya da kuma fatan alkhairi. Imam namu kuma ɗaya daga cikin iyayenmu na nan, Imam Malam Gambo.
Wasu guda biyu ne, wannan. Gashi wannan gashi.
Ai na ga an gama.